Tsaya ne a inda duk da haka sai da suka yi tambaya kafin su kai ga isa ainihin gidan da suke nema. Gaya garin kakanninta ne, tana zuwa lokaci bayan lokaci, sai dai ƙauyen Ni'ima ɗin za ta iya ƙirga iya adadin zuwanta tunda ba ta da wani shaƙiƙin da za ta zo gunsa face wannan tsoho ƙwaya ɗaya da yake ƙanin kakanta. Yanzu za mu ɗora. Gida ne ginin ƙasa kamar yadda yake kasancewa ginin gidajen ƙauyuka, sai dai wannan ya ɗan bambanta da nasu domin ya sha shafe da ruwan makuba, haka nan ginin sumul-sumul yake sakamakon filastar jar ƙasa da aka yi masa da kuma makubar da aka bi aka shafe ginin da ita. Maryam ce ta fara shiga. Kamar yadda muka sani, 'yan uwanmu na karkara ba sa gini ƙuntatacce, hakan ce ta kasance ga wannan gida. Babban tsakar gida ne mai girma wanda babu siminti a ƙasansa, turɓaya ce sai dai ta sha shara fes da ita, ga alamun shacin tsintsiya nan. Daga can ƙuryar katangar gidan garke ne na dabbobi da ke a tsaftace shi ma, sai rijiya daura da shi wadda lema ce duk a bakinta da tukwanen ƙasa da aka kikkife, da alamu wanke-wanke aka gama yanzun babu jimawa. Ta sake yin sallama, jin shiru ba a amsa ba karo na uku. Cikin ɗaya daga ɗakuna huɗun da ke jere ta ji muryar matashiya na amsa mata. Ta fito sanye da riga da zani na atamfa waɗanda suka ɗan yi haske saboda ɗan jimawar da suka yi a duniya. Maryam ta dubi ta, ita ma ta kalle ta. Don Allah Inna Wuro fa? Maryam ta tambaya, sai ta juya ta kalli ɗakin kana ta kalli Maryam. Tana ciki sallah take amma yanzu za ta. Wa ke sallama ne Mairo? A shigo mana. Muryar Inna Wuro ta katse su. Inna Wuro, baƙi kika yi. Kar dai a ce su Mairamu ne har sun iso haka da wuri, ta faɗa tana yunƙurin fitowa. Kasancewar ta san za su zo ɗin, mama ta kira ta a waya ta mata bayani za su zo ɗin ta wayar Mustapha jikan gidan. Hannunta ɗauke da tabarmar kaba sabuwa dal ta fito. Dattijuwa ce wadda a ƙiyasce za ta doshi shekaru 60, tsaf da ita cikin atamfar ita ma da hijabi ruwan madara. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'ar ganin Maryam ɗin. To, kuma ya na ganki ke ɗaya? Ita ma murmushi ne a fuskarta. Inna, suna ƙofar gida. To yi maza ki ce musu su shigo daga ciki mana, ta faɗa yayin da take shimfiɗa tabarmar. Tare suka shigo, Hisham na tura Abdallah kan wheelchair. Hukumallahu min zalika. Allah mai yadda ya so da bayin shi. Inna Wuro ta faɗa tana kallon su. Sannu ɗan nan sannu, ta ƙara faɗa tana kuma gyara musu gun zama. Matashiyar da Inna Wuro ta kira da Mairo ɗazu ta ƙaraso ɗauke da kwanon sha cike da ruwan tulu mai sanyi fari tas ta ajiye gabansu. Kana ta ja hijabinta daga kan igiya tana faɗin, Inna, zan je gida, idan na dawo to, idan kuma ban dawo ba sai gobe. To Mairo, na gode, Allah ya huta gajiya, ki gaida su Azumin. Bayan gaishe-gaishe shiru ne ya biyo baya, Inna tana kallon ikon Allah. Yanzu Mairamu tun yaushe lalurar ta same shi? A natse ta yi mata bayani, kama baki Innan ta yi. Matsalar ku kenan mutanen birni. Boko ta sa ba ku da kulawa sam. Ni kam ba wai zato ba, amma wannan lalura ta yaron nan ba ta yi kama da komai ba face sihiri. Kuma kin sani sarai ƙanin kakanki masani ne kan irin wannan matsalolin, baki tuntuɓa ba. Yanzu ma zuwa kuka yi kenan, idan ƙura ta lafa ku koma, ba neman magani ya kawo ku ba. Hisham ya gyara zama jin hanyar waraka na shirin samuwa. A'a Inna, har maganin ma mun zo mu neme shi. Shiru ta yi na wasu ‘'yan mintuna kana ta ce, to Allah ya sa a dace. Insha Allahu Allah zai kawo ƙarshen abun nan kusa. Maryam ta dubi Inna Wuro. Inna, ina tsohon Alhajin ne? Kin san watan tafiya gabas ne. Bana Allah ya kira shi, yana can ƙasa mai tsarki. Ina tsammanin yau duka kwanan shi 3 da tafiya. Amma muna sa ran nan da sati 3 zuwa 4 za su dawo insha Allahu. Allah ya dawo da shi lafiya, suka haɗa baki ita da Hisham wajen faɗa. Da ya dawo insha Allahu zan masa bayanin komai, idan da rabo sai ku ga ya warke. Allah ya sa, in ji Hisham cike da fata. In ban da sannu babu abin da Inna Wuro ke ma Abdallah, gaba ɗaya tausayin shi ke damunta. Irin wannan lalura mai fama da ita kaɗai ya san yanayin da yake ciki. Da kanta ta buɗe musu wani ɗaki can ɓangare ɗaya.
Ba laifi ɗakin akwai girma. Malale take da leda duk da cewa ba sabuwa ba ce. Akwai labulaye a window da ƙofar, sai tsohuwar katifa da kujera ƙwaya ɗaya. A share ɗakin yake fes kasancewar Inna Wuron ba ta lamuntar ƙazanta. Hisham ya ƙare wa ɗakin kallo kana ya girgiza kai. Rayuwa mai juyi-juyi. Allah mai yadda ya so. Ta karanci me yake nufi, tabbas ita kanta ta sani Abdallah ɗan gata ɗan gayu, young millionaire, ya fi ƙarfin zama cikin ƙauye ma baki ɗaya ba ɗakin ba. Maganar Hisham ta katse mata zancen zucin da take yi. Abdallah ba zai iya zama cikin ɗakin nan haka ba, Maryam. Zan shiga na laluba inda zan samu kayan buƙata da za a ma ɗakin kwaskwarima. Kai ta jinjina babu ɓata lokaci ya fice. Ta kalli Abdallah suka haɗa ido yana mata nacin kallon nan nashi. Bari na je na yi alwala na yi sallar la'asar, idan na dawo sai in maka alwala ka yi taka sallar. Ta faɗa kanta a duƙe sabida nauyin idanun shi da take ji. Kai ya jinjina mata kana ita ma ta fice. Sai bayan sallar magariba sannan Hisham ya dawo niƙi-niƙi da kaya cikin akori-kura. Cikin mintuna ƙalilan da taimakon yaron maƙota da kuma taimakon Mustapha aka gama shigowa da komai. Kayan ɗaki ne da suka haɗa da katifa, labulaye, kujeru, cushions guda biyu, fanka ta tsaye, kafet mai girma da zai iya cinye ɗakin, robobin wanka, food flask har da risho ɗan madaidaici da set na tukwane, kayan sawa nashi da na Maryam, akwati wanda zai iya cinye musu kayan duk da wani kayan amfani da za su iya buƙata, hatta da kayan abinci, ruwan roba da lemuka, crate na ƙwai da sauransu. Ba Inna Wuro ba hatta Maryam ta jinjina siyayyar, sai da ya niƙi tafiya har cikin Jigawa sannan ya jido siyayyar tunda su sun yi tsakiya, sun yo nisa da cikin birnin Kano kuma ba su ƙarasa Jigawar ba. A daren Mustapha ya taimaka masa ya shimfiɗa kafet da kujeru da katifa, suka shimfiɗa sabon zanin gadon cikin ɗakin Hisham ya kwana tare da Abdallah, ita kuma ta kwana tare da Inna Wuro. Zuwa 10 na safe ɗakin ya zama gwanin sha'awa tamkar ba shi ba. 11 na rana sai ga mutane daga kamfanin MTN sun zo haɗa sola. Da mamaki Maryam ta dubi Hisham. Hidimar nan ta yi yawa Hisham, sai ka ce za mu dawwama ne a garin? Murmushi ya yi kana ya girgiza kai. Maryam kenan. Baki san waye Abdallah ba a guna. Abdallah shine tsanina na dukkan wata rayuwa ko matsayi da nake kai ko nake shirin takawa a yanzun. Ba don Abdallah ba ina zaton da tuni na jima gidan mahaukata. Abin da Abdallah ya yi min ba zan iya biyan shi ba. Ya taimaka min da jikinsa da aljihunsa da lokacinsa da ƙwaƙwalwarsa ma baki ɗaya. Allah ne kaɗai zai iya biyan shi abin da ya yi min a rayuwa. Babu abin da ba zan iya ba wa Abdallah ba. Wannan abin da nake masa ban masa kaso 1 cikin ɗarin abin da ya yi min ba. Abdallah ɗan halak ne, dole ni ma na nuna masa halacci. Kallo ɗaya ta masa ta tabbatar daga ƙasan zuciyarsa abin da yake fita ba wai daga fatar baki ba. Cikin ƙasa da awa 3 suka kammala wayarin ɗin baki ɗaya aka kunna ta ta fara zuƙar caji. Sai gidan ya zama abin kallo. Al'ajabin yadda za a samu hasken ƙwan lantarki daga hasken rana suke yi har hakan ya so ba wa Hisham da Maryam dariya. Musamman yadda Mairo da Inna Wuro suka ce su kuwa za su ga ikon Allah. Ƙarfe 5 suka yi sallama da Hisham ya wuce Katsina. Kafin nan sai da ya damƙa mata duk wasu takardu na Abdallah da ya ɗebo. Ƙememe ta ƙi karɓa ta ce sam shi ya fi cancanta ya riƙe su a hannunsa. ATM card ya bata, shi ma da fari cewa ta yi ba za ta karɓa ba don ba sa buƙatar komai. Ya ce a'a, kowane lokaci buƙata na iya kama su. Ta karɓa ɗin don ya riga da ya koya wa Mustapha yadda ake cire kuɗin ta wani ATM machine da suka gani cikin garin Gaya. Idan tana da buƙata ta bashi ya ciro musu. Sai dai akwai magana ɗaya, Maryam. Gwamnati ta fara matsantawa da hutun da muka ce Abdallah ya ɗauka ne, sabida akwai cases manya da ya fara aiwatarwa kafin cutar nan ta same shi. So na rasa me zan ce da su don ina magana da su ne a matsayin Abdallah. Shiru ta yi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Yanzu idan ka nemi alfarmar ƙarin watanni 2 za su ƙara ɗin? Eh, don sun ce na faɗi iya adadin kwanakin da zan yi ba tare da na sake ɗagawa ba, don ƙasa na da buƙatarsa. To shikenan, ka faɗa musu watanni 2n kafin nan mu ga yadda Allah zai yi. Allah ya iya mana, ya ba shi lafiya cikin sauri.
Amin, inji Maryam ta raka shi ya yi wa Inna Wuro sallama cike da kewa ya tafi, don a zamansa na kwana ɗayan har sun soma sabo. Firgigit ta farka daga baccin da ya ɗauke ta kan abin sallah. Da sauri ta leƙa fuskan Abdallah da ke baccin shi, ta tabbata lafiyan shi lau. Komawa ta yi ta jingina da bangon ɗakin tana share zufa tare da tuno mafarkin da ta yi. Tabbas Allah ne ke mata ishara, sam kamar wadda aka daka wa gudumar mantuwa ta mance da mafi yawa daga cikin addu'o'inta. Ta waiwaya a hankali ta kunna wayarta ta kawo haske, ƙarfe 3 na dare agogon ya nuna mata. Ba za ta iya fita a lokacin ta ɗaura alwala ba. Don haka ta janyo carbinta ta ci gaba da ja tana ambaton Allah lokaci-lokaci tana leƙa Abdallah. Tana bakin murhun tana dama musu kunun, duk da hana tan da Inna Wuro ta yi ƙoƙarin yi amma ta ƙiya, don tsakanin kwana 3 da suka yi cikin gidan in dai ta riga da ta saba, don rayuwar gidansu da ta tashi cikinta marabarta kaɗan ce da wannan. Mairo ce ta yi sallama ta shigo gidan, ta dubi Maryam ta ce, "Takwara, ina kwana?" Ta waiwayo fuskarta ɗauke da ‘yar fara'a ta amsa mata, "A'a Mairo, yanzu kuma sammakon zuwan min aka koya kenan? Ko don kin ga kin samu abokiyar hira ne?" Inji Inna Wuro da ke fitowa daga ɗaki. Dariya ta yi. "Wallahi kuwa Inna, na samu Larabawa abokan hira." Haka take kiran su Maryam sabida farin da suke da shi, duk da ita ma ɗin farar Bafulatana ce, sai dai nata farin bai kai nasun ba. Ta shiga ɗakin Inna Wuron da suke zaune da Mairo suna hira suna cin gyaɗa marau-marau. Gefensu ta samu ta zauna kana ta ce da Inna, "Inna, don Allah ina zan samu ganyen magarya?" "Ganyen magarya me za ki yi da shi?" Ta ɗan yi murmushi a zaton Inna ko maganinmu na mata take son ta haɗa. "Akwai cikin kayan malam, amma ina tsammanin busasshiya ce. Idan ɗanya kike so sai dai ko a yago miki can ƙofar gidan Malam Haladu, sai na sa yara su ciro miki." "Yaya Abdullahi za ki yi wa magani?" In ji Mairo wadda ta cafe zancen. Kallon ta Maryam ɗin ta yi, ta lura da yadda take yawan kulawa da su. Hakan ya sa ta ɗan saki jikinta da ita. "Eh," Maryam ta ce mata, take ta miƙe tana jawo hijabinta tana yafawa. "Bari na kawo miki," ta faɗa tana ficewa. Mairo sunanta Maryam, tsiran gidaje biyu ne kawai tsakaninsu da gidan Inna Wuro. Irin marasa shi ɗin nan ne na a zo a gani. Hakan ya sanya hatta aurenta iyayenta suka kasa. Hakan ya sanya take shigowa take taya Inna Wuro aikace-aikacen gida. Ta ci kuma na rana da na dare, wani lokacin har da na safe a gidan. Bayan wanda tsoho malam ya sa ake zubawa a kai gidan nasu sabida iyayenta da ƙannenta. Zama ta yi suka ci gaba da hira da Inna Wuron bayan ta mata tayin gyaɗar. Cikin minti 10 sai ga Mairo da ganyen kore shar mai yawa. Maryam ta miƙe tana mata sannu, ta saka hannu za ta karɓa. "Bari na kai miki ɗakin ma." Kafin ta ce wani abu har ta fice ta nufi ɗakin nasu. Binta ta yi da kallo har ta ɗaga labulen ɗakin ta shige. Duk da ta koma ta zauna amma sai hankalinta ya kasu biyu. Ganin shiru Mairon bata fito ba. Miƙewa ta yi ta ce wa Inna Wuro, "Bari na ɗaura alwala, na ga an kusa azahar Inna." To to, ni ma tashin zan yi." Sai da ta ɗaura alwalar sannan ta nufi ɗakin. Kan kujerar ɗaki ta tadda Mairon tana faman zuba surutu, idonta kan Abdallah da ke kwance. Abdallah na daga kwancen yana kallon ta. Ƙarasa shigowa ta yi, "Kin manta bai da lafiya ne? Mara lafiya bai son surutu," ta faɗa tana ƙarasawa kan katifar. Amma Mairamu har murmushi ya yi min fa. Sai ta ji wani dim. Ta waiga ta kalli Abdallah, idanun shi na a lumshe saɓanin ɗazun da yake tar a buɗe. Sauka ta yi kawai ta janyo abin sallah ta shimfiɗa sannan ta kalli Mairon. "Ya kamata ki je ki yi sallah ko? Dan lokaci ya yi. Shi kuma Abdallan fa?" "Zai yi shi ma," ta ba ta amsa tana tada kabbarar sallah. Sai da ta kusa raka'a uku kafin Mairon ta tashi ta fita tana yi wa Abdallah sallama. Roba ta saka ta masa alwala sannan ta juyar da shi ɓangaren gabas. Kafin ya idar ta zuba abinci cikin plate ta ajiye, bayan ya gama ta ɗora mishi a kan filo a saman cinyar shi. Dan Hisham ya ce a dinga barin shi wani lokaci yana dinga ci da kanshi don hannun ya dinga motsawa ya dinga jin ƙwarin shi sosai. Ta koma saman kujerarta ta samu roba ɗaya ta zuba ganyen magarya tana gyara shi tare da cire ƙayoyin jiki. Shirun da ta ji alamun bai fara ci ba ya sanya ta ɗago kanta. Haɗa idanu suka yi, da sauri ta janye idonta. Ta rasa dalilin da a kwanakin nan ba ta haɗa ido da shi na tsawon lokaci. Jikinta ya ci gaba da bata kallonta yake.
A sace ta kuma ɗaga kai za ta saci kallon suka sake haɗa ido. Ya lumshe idon nashi da sauri ya buɗe. Sign ne da ta lura yana yawan yi mata amfani da shi idan suka haɗa ido. Bata san me yake nufi ba, sai dai a duk lokacin da yayi hakan takan tsinci kanta cikin wani irin feelings. Wani irin abu ne cikin ƙwayar idanun Abdallah da bata taɓa ganin shi cikin idanun wani ba. Ta janye idonta tana faɗin, "Ka ci abinci kada ya huce." Kai ya girgiza mata alamun a'a, babu yadda bata masa ba. Ƙarshe sai da ta bar abin da take yi ɗin ta dawo kan katifar ta karɓi plate ɗin. Ta ɗebo ta miƙa mishi, babu musu ya buɗe bakin shi ya karɓa yana kallon fuskarta. Ganin ya karɓa sai ta ajiye cokalin tana faɗin, "Bismillah to," tana maida fuskarta gefe. A tausashe ta ji an kamo haɓarta ana ƙoƙarin juyo da fuskarta. Ƙin kallon shi ta yi kamar yadda shi ma sam ya hana ta sakewa har sai da suka sake haɗa ido. Tura plate ɗin abincin ya yi da hannun shi guda kana ya jawo ta ta faɗa jikin shi. Ta yi ta ƙoƙarin tashi sai dai ya hana ta, har mamakin yadda ya iya riƙe ta haka ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Abdallah, ba fa mu kaɗai ba ne cikin gidan nan, ka sani." Shiru ta ji alamun ba zai kula ta ba, tilas ta haƙura da yunƙurin tashin ta yi luf cikin jikin shi. Ya lalubi hannunta ya saka nashi ciki ya haɗe yatsunsu guri guda tare da sauke ajiyar zuciya wadda ta haddasa mata sauyawar yanayin jikinta gaba ɗaya. Ta runtse ido tana jin fitar numfashi. Saukar numfashinsa ne ya alamta mata bacci ya ɗauke shi, ta zare jikinta cikin dabara ta maye gurin da filo. Fuskar shi tarwai, kyawun shi na nan mai ɗaukar hankali yana nan. Ta zuba masa ido tana tuhumar kanta na wasu ‘yan lokuta. Ta janye idonta ta lumshe su haɗi da sakin ajiyar zuciya. Mairo ta faɗo mata a rai sai ta ja siririn tsaki kana ta sauka daga kan katifar. Hijabinta na kanta, don haka abun sallah kawai ta gyara ta zauna a kai bayan ta samu roba daban ta saka ganyen magaryan ƙwalli bakwai a ciki. A natse ta yi bismillah cikin madaidaiciyar murya ta soma karanta suratul Baƙara cikin robar da ta zuba ganyen magarya da ruwa a ciki. Da ka take karatun cikin daddaɗan sauti mai cike da nutsuwa, don surar na ɗaya daga cikin surorin da ta haddace saboda mahimmancin surar. Cikin barcinsa ya dinga jin tashin sautin karatu, sai ya gaza buɗe idon shi duk da ya farka, sai yake jin daɗin karatun, wani yanayi mai daɗi na ratsa shi. Sannu a hankali ya dinga ɗaga idanun nashi har ya kammala buɗe su gaba ɗaya ya zube su fes kan fuskarta. Kallonta yake da yadda bakinta ke motsawa cikin gwaninta da iya karanta Alƙur'ani da ba wa kowane harafi haƙƙin shi. Ba kaɗan ba ta burge shi, komai nata mai kyau ne da nutsuwa. Sai ta tunasar da shi shi ma wani ɓangare mai girma da ya manta ko ya saki na karatun shi ya daina tilawa. Kan idanun shi ta kammala, ko kaɗan bata san yana kallon ta ba har ta gama. Ta karanta Falaq da Nasi da Suratul Ikhlas a ciki, ta girgiza shi sosai har ruwan ya soma kumfa, ta samu murfi ta rufe. Ta zare hijabinta saboda zafin da ta fara ji sakamakon rashin kitso. Allah ya bata yalwar suma kamar yadda asalin Fulani ke da ita. Ta zare ribon ɗinta ta fara sake ƙoƙarin tattara gashin guri guda ta ɗaure shi. Bin sumar tata yayi da kallo don iya zaman su bai taɓa ganin gashinta ba haka. Ba ƙaramin burge shi abin yayi ba, yana son mace mai yalwar gashi sosai. Shi ya sanya yawancin lokuta a zamanin ƙuruciya shi yake wa Mami tsifa. Rabi wasa rabi tsifa, da haka suke gamawa. Ya ɗan lumshe idon shi kana ya buɗe saboda wani abu da ya soki zuciyar shi da tunawa da Mamin da yayi. Ƙaunarta da kewarta ta zamar masa sabuwa. Ci gaba yayi da kallon ta ganin yadda ta ɗaure shi ta kuma nannaɗe jelar kamar alkaki. Ta juya don sake sanya hijabinta suka haɗa ido gabanta ya faɗi. "Shikenan, ya gama ƙare min kallo," ta faɗa cikin zuciyarta. Murmushi ya sakar mata ganin yadda take faman ƙoƙarin saka hijabinta. "Dube ta kamar ba mijinta ba ne, ni ban ga marabarki da mutanen ƙauyen nan ba kam. Dama ina da ikon miƙewa yau da sai na baki kunya fiye da haka yarinya." Ya faɗa shi ma cikin zuciyar shi. Fatan shi ɗaya kada ta gudu. Ai kam addu'ar sa bata ci ba, don tana gama sanya hijabin ta gudu a ɗakin. A bakin bishiyar darbejiya ta same su zaune ita da Mairo. "Sannu Maryamu, na jiyo ki ai kina karatu har Mairo za ta shiga na ce ta ƙyale ki. Hala Abdullahin kike wa?" "I Inna Wuro, ai yana da kyau kam haka ɗin. Ƙur'ani dama ai waraka ne."
Wani baccin ya koma? Mairo ta faɗa tana kallon ƙofar ɗakin nasu. Sai da ta waiwaya ita ma ta dubi ɗakin kana ta dube ta ta girgiza kai. Amma aka bar shi shi kaɗai? Da fitowa aka yi da shi ko Inna Wuro? In ji Mairo ta faɗa tana duban Inna Wuro. Lallai kam ya sha iska shi ma, duk da akwai fanka amma ta Allah ta fi lafiya. Kafin Maryam ta kai ga miƙewa har Mairo ta miƙe ta fara yin gaba. Da sauri Maryam ta ce, "Amma Inna, ba zan iya ɗora shi kan kujerar ba ni kaɗai, ga Mustapha baya nan." Ita ma miƙewar ta yi. "Mu je, za ki iya insha Allahu. Ai jikin ya ƙara ƙwari ba kamar da ba." Tuni Mairo har ta isa ɗakin ta buɗe wheelchair ɗin, ta tsaya a gaban katifar da Abdallan tana kallon shi. Shi ma idon shi na kanta. Wani abu Maryam ta ji ya taɓa ranta sai ta ɗauke kai ta ƙarasa inda yake. Gaban shi ta tsuguna. "Inna Wuro ta ce ko za ka fita wajen can ya fi iska mai daɗi." Tana maganar ne idonta na kallon gefe ba inda yake ba. Kai ya gyaɗa alamun to cikin zuciyar shi yana faɗin, "Allah ya ma Inna Wuro albarka, ko banza ta sama min hanyar da yau zan wuni ina kallon ki, ko ke ba za ki kalle ni ba, 'yar ƙauye kawai." Sau uku tana ƙoƙarin ɗaga shi ta kasa. Mairo na tsaye ta dame ta da maganar kaza za ki yi, kin ga haka za ki yi. A na huɗun ne ta taho da sauri za ta taya ta kama shi. "Me haka ne wai Mairo? Lafiyanki?" Maryam ta faɗa a ɗan zafafe. Ita kanta bata san ta faɗa ɗin ba sai daga bisani. Sai ta waske da son ci gaba da ɗaga shi ɗin. Ƙarshe Inna Wuro ce ta taimaka mata suka ɗora shi, ita ta turo shi. Mairo da Inna Wuron suka yi gaba. Da ido yake bin su, hirar tasu na ba shi sha'awa. Za ya so a ce yana da bakin da zai saka cikin hirar tasu. Haka nan ya ji jinin shi ya haɗu da Inna Wuro. Tsohuwa ce mai karamci da dattako kamar mamin shi, duk da ta fi ta shekaru. Weather ɗin garin ya ji ya yi masa kamar a ƙasashen Turai ba cikin ƙasar Kano ba, Kanon ma cikin wani ƙauye. Murmushin da Maryam ta ga yana tashi kaɗan-kaɗan kan fuskar shi ya tabbatar mata ya ji daɗin zaman gun. Hakan ne ya ba wa Mairo damar matso da kujerarta 'yar tsuguno daura da Abdallah. Ta fara ba shi labaran ƙauyen da waƙoƙinsu, al'adunsu da kuma yanayin shagulgulansu. Inna Wuro na Yadda Maryam ta ga ya ba da hankalinsa sosai kan Mairon sai ta ji ba daɗi. Duk da tana ƙoƙarin nutsar da zuciyarta kan meye nata. Abdallah dama temporary ne, jiran samun lafiyar shi kawai take ta kauce ma rayuwarsa. Sai dai duk yadda ta so nutsar da kanta haka nan ta ji hakan ya faskara. Sai ta yi zaton zaman shirun da ta yi ne saboda haka ta miƙe tana faɗin, "Inna Wuro, ba ni garin tuwon nan mana na tankaɗe miki shi. Kwano 5 ne fa Mairamu, ba za ki iya ba." "A'a Inna, babu abin da nake. Allah zan iya, ki bani kawai." Haka nan Inna Wuro ta bata ɗin, sai da ta tafi can ɗan nesa da su kaɗan bakin rijiya ta zauna ta saka kujera ta tsuguno tana son kau da hankalinta daga gare su. Duk da tana iya kallon su tana kuma jin abin da suke faɗa. A sace yake kallon ta, ƙarara ya karanto damuwa cikin zuciyarta, sai dai muskilancinta da wani dalilin ta can maras tushe ya hana ta gane me take ciki, me take so, mene kuma bata so. Duk sanda ya fuskanci za ta ɗago kai ta kalle su sai ya ɗauke kanshi ya maida kan Mairo. Ita kam Mairo farin ciki ya cika zuciyarta kamar ta tashi ta taka rawa. Yau Balaraben nan ne yake ta kallon ta? Kai gaskiya ta fi kowace mace da ke cikin ƙauyen nan ni'ima sa'ar zuwa duniya. Haka aka kira sallar la'asar yana nan zaune yana sauraron hirar tasu yana kuma taya su da murmushi, musamman idan aka yi abin dariya. Tankaɗen da ya kamata a ce ta gama cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi zuwa lokacin la'asar ɗin ko rabi ba ta yi ba. Haka nan ta miƙe ta karkaɗe jikinta ta maida sauran cikin buhu wani kuma cikin fanteka ta rufe ta sha. "A yi wa bawan Allah alwala ko?" In ji Inna Wuro. Mairo ce ta miƙe tana faɗin, "Sai na yi masa Inna, tunda Maryamun na tankaɗe." "A'a, ina aka taɓa haka, mutum da matarsa ba wai bata nan ba ne, haramci ne ai, ki karɓi tankaɗen ita ta yi masa alwala." "Af, ta ma kammala kin ga, to ba ta butar." Haka nan ta ji tana jin haushin Mairon. Ko da ta zo miƙa mata butar karɓa ta yi ba tare da ta kalle ta ba. Abdallah ma kan wheelchair ɗin shi yana kallon su. Murmushi ya suɓuce masa kana ya duƙar da kanshi yana jin wani sukuni da farin ciki na ratsa shi, wanda tun da ya kwanta cutar nan bai ji irin shi ba sai yau. Ya kuma rasa na meye. A gaggauce ta ɗaura mishi alwala ta fuskantar da shi gabas ta bar gurin. Ta je ta yi tata.
Da suka idar ma hirar tasu suka zo suka ɗora. Madafa ta yi tafiyar ta wata rumfa ce ta bunu da ke gefe ɗaya na tsakar gidan. A nan ɗin ma tana iya hango su, amma sai ta juya musu baya. Haka ta hana kanta sakat, ta ƙi zama gu ɗaya har sai da ta kammala tuwon masarar miyar ɗanyar kuɓewa. Shi kuma Abdallah ta dafa mishi kuskus da miyar ganye. A nan ɗin ma dai suka zauna don cin abincin dare. Ƙememe ya ƙi kuskus ɗin, ta yi mamaki matuƙa da ta ga yana cin tuwon masara, shi da ko na semovita bai dame shi ba. Ato, dama ai tuwo shi ne abinci. A tsari na abincin gidan Bahaushe ma, shekaru aru-aru shi ne abincin dare, ba waɗannan abinciccikan Yahudawan ba da ba su ƙara mana komai face cututtuka, inji Inna Wuro ta faɗa har sai da ta sa Abdallah murmushi. Ido ya zuba mata ganin kowa ya kammala cin abincin, ta tattara kwanukan ta wanke ta dawo ta zauna ba tare da ta sa komai cikinta. Ta lura sarai da yadda yake kallonta, don haka ta canza gurin zama inda ba za su iya haɗa ido ba. "Abdullahi, me kake kallo ne, ko wani abun kake so?" Inji Mairo ta faɗa. Kai ya gyaɗa bayan ya kalle ta, sai ta sake washe haƙora tana faɗin, "To me kake so?" Yatsan shi ya nuna saitin Maryam, sai ta bi yatsar da kallo har kan Maryam, sai ta rage farashin fara'ar fuskar ta, kana ta ce, "Maryamu, magana yake da ke ko?" Ba tare da ta dube su ba tana tsincewa Inna Wuro ƙulalai daga cikin audugar da take kaɗi. Cikin salon dakiya da shariya ta ce, "Magana ta me kenan?" "Ni ma ban sani." Ta faɗa tana janye audugar daga gabanta. Yana sane ya lumshe idon, ya ji daɗi da Inna Wuro ta masa hanya. Da ƙyar ta samu ɗora shi kan katifar, ta janyo masa abin rufa kan ta gama lulluɓe shi ta tuna da ruwan ganyen magaryarta. Ta so idanun shi biyu ya sha, amma duk da haka ta ɗebo cikin tafukan hannunta ta shafa mishi dukkan jikin shi. Kana ta masa addu'o'in kwanciya barci ta shafa masa. Wani sanyi da nutsuwa ya ji suna ratsa shi, kamar ta shafa masa ruwan ƙanƙara. Ta juya da nufin tashi sai ta ji an janyo ta. Bata zata ba, sabida haka kai tsaye jikin shi ta faɗa. "Ka sake ni," take faɗa tana mutsu-mutsu, sai dai ko a jikin shi. Bata san me yasa yake yawan son rungumar ta ba haka. "Haba, ka sake ni na ce mana, ka yi ta taɓa jikin mutane haka kawai, jikina ne halaliyata ne, lada ma Allah za ya bani." Haka yake son faɗa amma ya gaza. Duk da yadda ta so zame jikin nata ta gaza, tana ji tana gani har gajiya ta sako mata. Bacci ya ƙwace idanunta. Yana jin saukar numfashinta cikin nutsuwa, shi ɗin ma idanun nasa a rufe suke. Sai ka yi tsammani bacci yake, sai dai sam ko ɗaya. Tunanin Maryam ɗin ne cike fal da kwanyarsa. Yana tausayinta, yana jin sonta har cikin jini, tsoka da ɓargonsa fiye da da. Sai yanzu yake sake tabbatarwa kanshi Allah ne kawai ya bashi Maryam ɗin, ba mutum, dukiya ko ƙarfin iko ba. Maryam ɗin kadara ce mai tsada, kai ta ma shallake kadara a gunsa. Samun mace mai halacci da juriya kan lalura da halayen mijinta abu ne mai matuƙar wuta a wannan zamanin namu. Ya sani sarai bata zaman ƙauye, iyakacinta da shi ziyara ta kwanaki. Yau ta amince ta yarda ta zauna cikinsa, shi da ita cikin zuriyarta har zuwa lokacin da Allah zai bashi lafiya ba tare da damuwa, raki ko ƙorafi ba. Lokacin da dukkaninsu shi da ita ba su san sanda zai zo ba, don babu wanda ya san iya tsawonsa. Baya ga dama da take da shi na tafiyarta ta bar shi tunda babu zuri'a ko iddarsa a kanta. A hankali ya dinga tuna yinin su shi da ita na yau, murmushi ya suɓuce masa. Fushi da kishi da ya dinga ganowa ƙarara cikin ƙwayar idonta, sai dai ita sam bata san da su ba. Bata san suna bayyanar da kansu ba ne su duk yadda ka kai ga ƙoƙarin ɓoye su. Murmushi ya suɓuce masa, ya sanya hannun shi ya cire ɗan hijabin da ke maƙale a wuyanta, ya sake zare ribon ɗin kanta ya sa hannun shi yana shafa gashin. Santsinsa da ƙamshinsa na burge ta. Ya yi imani abin da yake ji game da Maryam ɗin wani irin jini da jiki da ba kowa Allah yake bawa ba. Ta sake zuba ƙofar ɗakin ido a karo na barkatai, mintuna kusan 10 ta sake janye tagum da ta yi ta saki ajiyar zuciya ta kalli Inna Wuro da ta duƙufa wajen yin kaɗinta. "Kin ga Inna, Mairamu shiru bata dawo ba." "Eh, wataƙila ita ma baccin ya yi awon gaba da ita ne. Ai yau kam ta aikatu ita ma. Mairamu babu son jiki har ta fi ki son aiki." Inna ta faɗa cikin halin ko in kula don bata kawo komai cikin ranta ba. "Amma Inna, bacci da wuri haka, ƙarfe 9:30 fa, yanzu ma wasu suke fita dandali."
Yo su mutan birni barci da wuri a gunsu wani abu ne? Rayuwa suke gida a kulle, daga sallar isha'i idan suka shige gidajensu suka kulle sai kuma washegari. To bari na tashi ni ma na tafi. Da wuri haka? Inna Wuro ta faɗa tana binta da kallo. I, ta bata amsa. Kana ta zura suɗaɗɗen slippers ɗinta. To kin ga ga abincin nan, kuskus yake ko mene, tafi da shi gida kwa ci. Duk yadda take kwaɗayin kuskus ɗin sanda aka dafa shi take fata ya shigo farantinta, amma a yanzu sai ta ji duk ya sure mata. A saluɓe ta ɗauki kwanon tana faɗin, an gode, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi, inji Inna Wuro. Bata haƙura ba sai da ta je bakin ƙofar ɗakin ta ce, Abdallah da Mairamu sai da safe. Sau uku tana maimaitawa ta ji shiru. Abdallah na jin ta amma Maryam bata san me ake ba don ta jima cikin daddaɗan duniyar barci ta musamman. Inna Wuro ta dube ta, na gaya miki sun yi bacci, ki je kwa haɗu da safen, ki gaida su Hansai. Jiki ba ƙwari ta fice daga gidan. Ko a gida tana kallon ƙannenta na damben cin kuskus ɗin, amma ta kasa ci, sai ido kawai da ta zuba musu tana kallon su. Sau uku babarta iya Hansai na mata tayin ta ci, bakinta cike da shi ta ƙi cewa komai. Ƙarshe ma tashi tayi ta shige ɗan takurarren ɗakinta wanda zaka yi tsammanin duk ranar da aka samu ruwan sama mai yawa zai iya rubtowa mazauna ciki. Kasa bacci tayi yau kam ta kai maƙura, jin son Abdallah take kamar ta mutu ko ta haukace. Ita kam ko a haka ma zata iya auren shi. Amma idan ta dube ta ta dubi kanta sai ta ji jikinta yayi sanyi ƙalau. Ta san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Duk da bata san waye ainihin Abdallah ba, amma kallo ɗaya ta masa ta san cewa ba ƙaramin mutum ba ne shi da Maryam ɗin ma baki ɗaya. Tunanin da ya ishe ta ƙarshe kuka ta fashe da shi. A haka bacci yayi awon gaba da ita tana Allah Allah gari ya waye ta koma gidan Inna Wuro. Kamar yadda suka maida shi al'adarsu, bayan sallar la'asar su zauna hira har sallar magariba, wani lokacin har isha'i, yanzu ma haka ne. Yana zaune kan wheelchair wadda yau ita da Mustapha suka ɗora shi don ya dawo daga gona da wuri. Ta karɓi ɗan ƙaramin Alƙur'anin da ya gama karatu da shi daga hannun shi ta ajiye shi a mahallinsa. Ta ɗauko roban da take ajiye ganyen magaryar wanda ta karanta ayoyin da ke cikin Suratul A'raf aya ta 117 zuwa ta 122. Sai ta cikin Suratul Yunus aya ta 79 zuwa ta 81. Sai cikin Suratul Ɗaha aya ta 65 zuwa ta 70. Ayatul Kursiyyu, Falaq da Nasi da Ikhlas duka. Tana shirin tsiyayowa ta ji sallamar Mairo da ta fita ɗazun ta ce za ta je ta yi wanka. Idan da sabo Maryam ta saba, da safe za ta zo da kwalliyarta, idan ta gama wuninta ƙarfe 3 za ta koma gida ta sake wanka da kwalliyarsu irin ta mutan ƙauye. A kwaf ta tsiyayo ta miƙa masa, sai ya ɗan ɓata rai saboda ɗanɗanon magaryar da bai so. Ita ma kicin-kicin ta yi, musamman da ta jiyo tana tambayar Inna Wuro ina suke ba su fito ba, ta san kaɗan daga aikin da ta faɗo musu. Ta ji daɗi da Inna Wuro ta ce mata, zauna a nan ki tsinke zogalen nan kada Mairamu ta fito ta hau aikin. Dan ke kwana biyu na ga gun hira kika fi kauri. Duka kin sakar mata ragamar aikin. Kullum ita ke tuwon dare ta barki da lugudan leɓe. Dariya ta bashi cikin ranshi ganin yadda ta yi wani kicin-kicin. Lallai ma yarinya wuyanki ya isa yanka, ni zaki wani buɗe ido kamar ƙaninki? Allah ya bani lafiya zaki gane shayi ruwa ne. Haka nan ya karɓa yayi bismillah cikin ranshi ya sha, don shi kansa yana jin daɗin sa. Wani lokacin don ya tsokane ta yake ƙin karɓa, don ya lura in dai yana son ganin fushi da ɓacin ranta to ya ƙi karɓa ya sha ya kuma zauna sauraron labaran Mairo. Ta buɗe wata 'yar roba mai kama da ta Vaseline, sai dai ba shi ba ne ciki, man zaitun ne da na habbatus sauda wanda ta karanta wa ayoyin da suka wuce a baya. Ta ƙara da ayatu shifa ta tofa a ciki. Ya zame masa kamar man shafawarsa. Ta miƙa masa don tana jin kunyar shafa masa, nan ma sai da ya gama shan ƙamshinsa ya amsa ya shafa, ta maida shi inda yake. Komawa ta yi ta zauna kamar ba fitar za su yi ba. Ya zuba mata ido yana son ganin iya gudun ruwanta, sai dai ƙememe ta ƙi kallon shi. Ta fara karanta azkar ɗinta na maraice. Ta kammala ta shiga wasu sabgogin abinta don har cikin ranta ba ta jin fitar. Sai da ta ƙara kusan awa guda sannan ta miƙe ta iso inda yake. Ido suka haɗa sai ta ga ya ɗan harare ta. Dariya ma ya so ya bata amma sai ta dake ta tura wheelchair ɗin a tausashe suka fita. Tana kan tabarmar kabar da suka saba zama ƙasan bishiyar darbejiya.
Ta sha ado daidai da irin nasu. Baki cike da kantakile koriyar atamfa ce jikinta shar, wadda hatta da zanen jikinta yanzu da zaka ba Maryam ta zana maka tsaf zata zana shi saboda tsabar sawar da Mairon ke yi yau da gobe, don bata da kamar ta duk cikin kayanta. Gaba ɗayanta ƙofar ɗakin take kallo. Gyaran zogalen da aka bata ma ko rabi bata yi. Inna Wuro bata san me ke gudana ba, don yau ta yi riga malam masallaci, ta shiga ta hura wutar tuwon da kanta don kada Maryam ta karɓa yadda ta saba, su ta bar su da shan inuwar ƙasan bishiya. Sai da ta kalli gidan ko'ina tsaf ya sha shara. Sai ƙamshin ƙasa yake kamar kullum. Kana ta juya Abdallah can bayan Mairo yadda ba za ta iya ganin fuskar shi ba, sai dai idan juyowa za ta yi. Ai kam kamar an tsikare ta ta juyo ɗin tana faɗin, zaton yau ba za ku fito ba ai, har na fidda tsammani. Kai kawai ya girgiza yana ɗan ƙaramin murmushi wanda idan yayi Mairon ke jin duk duniya fa ita an gama biyan ta. Kallon murmushin take da matuƙar ƙima don bata taɓa ganin wani cikin samarin garin da idan yayi murmushi yake ƙawata shi ya masa kyau kwatankwacin haka ba. Yau kam Inna ta zaunar da ita cikin su, babu batun zuwa kicin wato rumfar girki. Ta ƙi kallo ko sa baki ko sau ɗaya cikin hirarsu. Ranta take ji yana mata suya kamar ta kori Mairo, amma sai ta ga meye nata a ciki. Bata da wannan hurumin. Ita kanta bata san me yake jefa ta damuwa mai yawa kan lamarin Mairon ba da Abdallah. Ita da ya kamata ta zama 'yar abi yarima a sha kiɗa cikin sabgar. Ɗakinsu ta koma ta ɗora doguwar riga kan ɗinkin atamfar riga da siket da ke jikinta. Cikin kicin ta sami Inna. Inna, na ga kuna kusa da rafi, zan ƙarasa da Abdallah can ya ga garin naku. To Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Bata kalli Mairo ba tare da ta ce mata wani abu ba ta fara tura wheelchair ɗin. Abdallah ya waiwayo suka haɗa ido sai ta ɗauke idonta. Ina za ki Maironmu? Mairo ta faɗa tana miƙewa da sauri tare da zura takalmanta da biyo bayanta. Inna da ke kicin ce ta amsa mata. Za su rafin Malam Dogo na bayan mu nan. Ai da ni za. Dama ina son in gaya muku, idan kuna son zuwa gurin yana da kyau aradu, ta faɗa tana bin bayan Maryam. Uhum kawai ta ce da ita tana ci gaba da tura Abdallah. Tafe suke Mairo na nunnuna musu gurare, duk da wani gun ma Maryam ɗauke kanta ba kalla take ba. Sai dai Abdallah ya bada hankalin shi sosai, bisa dukkanin alamu hakan na masa daɗi kuma yana fahimtar bayanan. Mairo kam kamar ta taka rawa don murna, yau ga ta ga Larabawan birni. Duk inda suka gifta sai an bi su da kallo, har wasu ma su tambayi Mairon. ‘Yan uwanmu ne, wannan yayana ne, haka take faɗa cikin washe baki. Wasu mazan har hannu suke bawa Abdallah. Ba ƙyama yake ba su nashi hannun su yi musabaha, ko dama can shi cikin aƙidun shi baya ƙyamar maras shi. Duk wanda kuwa suka yi musabahar farin ciki da murna kamar yayi me, musamman idan ya shinshini hannun shi ya ji ƙamshin turaren Abdallah. Da yawa idan Mairo ta ce ba shi da lafiya baya iya magana, addu'a suke masa sosai Allah ya ba shi lafiya. Sannu a hankali suka ci gaba da ratsa ƙauyen mai cike da ni'ima kamar yadda sunan shi yake. Ko ina ka duba shuke-shuke ne koraye shar. A yadda ta ji Mairo na gaya wa Abdallah haka ƙauyen nasu yake ko ba a cikin damuna ba. Cikin mintuna 10 suka iso bakin rafin. Ruwa ne mai kyau yake gudana, ciyayi baibaye da bakin shi. Wasu fararen dutsuna da jajaye reras a zube a gun tamkar ana sane aka shirya su. Sai dai ikon Allah ya fi gaban haka ai. Gab da bakin nan Maryam ta ja ta ajiye shi, suna iya hango shanu daga ɗaya ɓangaren suna ta kai kawo. Mafi yawancinsu farare ne ƙar, sai kuma ruwan ƙasa jifa-jifa. Shegen surutun Mairo sai da ta gaya musu hatta da mai shanun. Wani ɗan garin ne, sai dai duk da dukiyar shanun da Allah ya bashi matashi ne don ba zai wuce shekara 30 ba, don ko auren fari bai yi ba. Gefe ta matsa Maryam ta zura ƙafafunta cikin ruwan tana kallon yadda yake gudana. Tunanin Mama da Hindatunta ya faɗo mata, don kusan babu wanda suke waya da shi a yanzun. Hisham ne ya ce ta haƙura ɗin kada Nene ta bayar da number ɗinta a yi tracing nasu. Don haka ma sai dai abin da take ji yana sukuwa a zuciyarta da ranta, tana jin kamar ya fi haka. Duk da zubar da Mairon ke yi hankalin shi na kanta, ya fuskanci akwai abin da ya taɓa zuciyarta. Ji yayi kamar ya miƙe ya fuskanci hawayen da take sharewa a idanunta. Mairo ya yi wa nuni da ‘yan ƙananan fararen dutsunan da ke gun. Ta ɗauko ‘yan madaidaita ta miƙa masa. Ga zatonta zai dinga cillawa ne cikin ruwan, har tana faɗin, Ai ka ɗan yi nesa kaɗan da ruwan, ko na matsar da kai gaba kaɗan? Kai ya girgiza mata alamun a'a. Ya ɗauki ɗaya ya cilla shi ga Maryam. Ya sauka a bayanta, sai ta yi sauri ta waiwayo, take kuwa suka haɗa ido. Idon shi ɗaya ya kashe mata, kana ya ɗaga mata gira alamun tambaya. Sai ta kawar da kan nata ta maida kan rafin. Ganin haka ya sa ya sake ciro wani ya jefa mata. Wannan karon ta sani shi ne, sai ta yi banza ta ƙi juyowa. Da ɗaya da ɗaya sai da ya ƙarar da su duka, amma ta ƙi ko da motsawa bare ta waigo gare shi. Mairo na tsaye a bayan shi tana kallon su, tuni ta yi nisa cikin duniyar tunani har ta manta da inda gabanta ne ya yanke ya faɗi da sauri. Ta waiwayo, Abdallah ta gani a ƙasa ya faɗo daga kan wheelchair ɗin, idon shi na kanta. A sukwane ta miƙe daga inda take zaune don tahowa inda yake. Take santsin bakin rafin ya ɗebe ta, ta yi baya luuu za ta koma cikin ruwan. Maryam! Muryar Abdallah da take a shaƙe ta daki dodon kunnenta. Ba zato babu tsammani, cikin ikon Allah ta turje bata kai ga faɗawa ba. Ta dawo gaba ta kwasa a guje ta dira a gaban shi cike da tsananin mamaki. Ko'ina na jikinta rawa yake, sai hawayen idonta da take ta yi wa waigi ya ɓalle baki ɗaya. Ta rasa me ma za ta yi. Hawan Mairo ta yi da bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Don me tana gani za ta bar shi ya faɗo a kan me? Duk masifar da take ta ƙi kallon shi, yayin da shi kuma ya zuba mata ido yana karanta al'amura da dama daga wurinta. Shit ɗin da ta ji ya ce ya sa ta rage masifar da take. A hankali a hankali daga ƙarshe ta ja bakinta ta yi shiru. "Ki taimaka min na koma kan kujerar tukunna, madam," ya gaya mata karo na farko ta ji muryarsa ta fita sosai. Wani abu ta ji ya ratsa ta ta ko'ina, har yanzu jikinta bai bar rawa ba, don haka ƙarfinta ya gaza kaiwa har sai da ta haƙura Mairo ta taimaka mata suka maida shi. Bata sake cewa komai ba, ta soma tura shi suka fara barin gurin tana goge ƙwallarta lokaci-lokaci. Ta kasa tantance yanayin da take ciki, gaske ne ko ko mafarki. Yau Abdallah ke magana da bakin shi. Dab da za su fara shiga cikin mutane ta ji ya ce, "Bai kamata ki shiga cikin mutane kina kuka ba ko? Dakata kaɗan ki daidaita yanayinki." Bata ƙi shawarar shi ba, ta tsaida wheelchair ɗin, ta ciro ɗankwalin atamfarta ta goge fuskarta, kana ta maida ɗankwalinta. Amma maimakon hawayen ya tsaya, sai wasu sabbi ma da ke ɓulɓulowa har Mairo ta isko su. Ya lumshe ido ya maida bayansa sosai ya kare da kujerar yana faɗin, "Ya salam, to me aka yi miki? Idan don warkewar bakina ne ai gode wa Allah zaki, tunda dama shi ne mai kowa mai komai. Idan kuma don faɗuwar da na yi ne, ai ga ni sumul. Ba abin da ya gutsire miki, mijinki bai ji ciwo ba." Bata san ta harare shi ba sai da ta ji ya ce, "Mai da idon, kada ki ja min asara, don ba ƙaramar asara ba ce idan na rasa waɗannan golden oily eyes ɗin ba." A natse suka ci gaba da tafiya kamar yadda suka zo. Sai dai canjin yanayi da aka samu. Ɗazu Mairo ke ta faman zuba cike da farin ciki abinta. Abdallah na kalle-kalle babu bakin magana. Wannan karon kuwa tasbihi, hailala da salatin Annabi ke fita a bakin shi zalla, yayin da Maryam ke cikin wani irin yanayi. Jinta take kamar an rage mata wani nauyi daga cikin nauyin da aka aza wa zuciyarta. Mairo kuwa amsa kuwar muryar Abdallah ke mata cikin kunnenta. Daɗin muryar ya kasa barin dodon kunnen. Tsabar kulawa da ƙauna da take iya hangowa daga dukkan kallo da aiken Abdallah da ke wa Maryamu. Da haka suka ƙarasa gida ana ƙwala kiran sallar magariba.